Na tabbatar 'yan jarida sun sani, a ɗan wannan tsakanin siyasar jihar Kano, musamman jam'iyyata ta NNPP, tana cike da labarurruka. Yau a ɗauke ta, gobe a ɗauke ta, a faɗi wannan, a faɗi wannan. Amma babban abin jin daɗi shine ba a ji mun fiye magana akan al'amuran da suke faruwa ba. Abin nan da suke faruwa shine, na san kuna sane da abubuwan da suke faruwa a ƙasa, musamman ga ita kanta jam'iyyar tamu ta NNPP. Abin da nake so in daɗa tabbatar muku shine cewar mu a jihar Kano, a kowace ƙaramar hukuma, a kowace mazaɓa 484, a ƙananan hukumominmu guda 44, structures ɗinmu suna nan, kuma babu wani wadda muka ba shi umarni yi wani abu zuwa yanzu da muke magana da ku. Saboda haka muna so mu tabbatar muku da cewar structure ɗinmu ta NNPP a jihar Kano tana na intact, tana kuma tafiyar da al'amuran aikinta intact. Amma abin takaici shine duk lokacin da muka yi magana ana gani kamar wasa ne. Irin abin nan da Shata yake cewa wani lokacin yana waƙa, ana cewa idan yana faɗin cewar ga magana ya yi, amma ana ganin magana kamar ta 'yan giya. To ga zancen giya ya zo daidai da na malaman Sarkin Zazzau. Lokacin da muke magana cewar Hashimu Dungurawa ba shine shugaban jam'iyyar NNPP ba, mun ƙara faɗin cewar Kwankwasiya ba jam'iyya ba ce. NNPP guda ɗaya ce wadda a taƙaice take cike da kwando a matsayin alamarta da kuma kayan alatu irin su lemo, tuffa, abarba, ayaba da sauransu a ciki. To yau abin ya tabbata. Menene abin ya tabbata? Ficewar ko kuma tunanin da ake na ficewar Abba daga cikin jam'iyyar nan ya gaskata abin da muke faɗi cewar tintintini Kwankwasiya ba jam'iyya ba ce, kuma sun san ƙungiya ce. Ƙungiyar nan kuma da ni da sauran duk shugabannin da muke tafiyar da al'amuran nan mun san ƙungiya ce, mun san kuma suna nan a ƙasa, ta yadda a taƙaice wato babu wani wanda zai inkarin cewar bai san da ita ba. Mu ma mun san da ita, kuma mun tabbatar da cewar babbar ƙungiya ce a cikin jam'iyyar mu. Amma abin da nake so in daɗa tabbatar da mutane shine aure ne aka yi, abin da ake kira auren zobe tsakanin Kwankwasiya da ita da NNPP, ko kuma irin abin nan da ake cewa wato marriage of convenience. Tintintini shugaba ko kuma jagoran wannan jam'iyyar wanda ake ce da shi Dr. Boniface ya riga ya faɗa mana a matsayinmu na shugabanni cewar wannan auren da aka yi tsakanin Kwankwasiya da jam'iyyar NNPP ya mutu. Kuma ina tsammanin kamar yadda yake magana, auren nan ina jin wato saki uku suka yi wa junansu tsakanin NNPP da Kwankwasiya. Ita NNPP ta wa Kwankwasiya saki uku, kuma ina tsammanin idan dai ba watakila ta je ta sake wani auren ba, wannan dangantaka tsakanin NNPP da Kwankwasiya ba na tsammanin za a daidaita, duk da dai harka ce ake ta siyasa, babu abin da ba zai iya faruwa ba. Na biyu shine mu tabbatar da mutane cewar mai girma gwamna har izuwa yanzu da muke maganan nan dan jam'iyyar NNPP ne, kuma babu wani dalili ko kuma ba mu ga wani dalilin da isa aka ce an ɗauki wani mataki a kansa ba. Ita uwar jam'iyya ba ta aiko mana ba. Saboda haka mu da muke nan ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar nan tamu ta NNPP muna girmama shi, muna mutunta shi, kuma muna jin daɗin irin ayyukan da yake na ci gaba a jihar Kano. Kuma abin alfaharinmu ne, tunda duk mutumin da zai kalli jihar Kano a ƙarƙashin shugabancinsa, babu shakka zai yi na'am, zai gamsu da cewar babu shakka wannan ɗan jam'iyyar tamu ta NNPP ya ɗauki matakan da zai ja wa ita kanta jam'iyyar NNPP ɗin a suna mai kyau da mutunci a nan jihar Kano. Saboda haka muna murna da shi, kuma za mu ci gaba da girmama shi a matsayin ɗan jam'iyyar mu ne. Duk da ana ta raɗe raɗin zai tafi, zai tafi, to amma har zuwa yanzu mu bai faɗa mana cewar zai tafi ba, bai kuma gaya mana cewar, domin in za ka tafi akwai abin da ya kamata ka yi.
Na cewa za ka aiko da takarda, ka fita daga jam'iyya kaza, za ka koma wuri kaza. To amma duk da haka, mu kullum abin da muke tunani shine ci gaban jihar Kano. Kuma wannan ci gaban na jihar Kano ba zai yiwu ya zamana a cewa to ba a faɗaɗa dan maganganu ko tattaunawa tsakanin mutum da mutum a gurare da dama ba. Saboda haka har yanzu muna nan muna jiran mai girma gwamna, in ya gama yanke hukunci zai sanar da mu me ike ciki. Fatan mu dai shine duk abin da zai tattauna, in ma fita zai daga cikin jam'iyyar tamu ya koma wata, to ya zama fitan nan za ta zama ita ce tafi alheri ga jama'ar jihar Kano da ike mulki, mu kuma mu ma muke cikinta. Abu na gaba shine, a sanin ku ne, a baya mun sha turka-turka tsakanin mu da Kwankwasiya. Tun daga lokacin da aka baiwa Kwankwasiya mashiga ko kuma inda aka ba su kamar wato maraɓa, suka ɗan raɓu da NNPP, suka yi takara, suka yi nasara, ake ta turka-turka. Ta kai munzalin ma da suke cewa sun kori waɗansu daga cikin shugabannin, kuma ma sun je sun yi canjin logo. To abin da nake so in faɗa muku shine, a matsayina na sanata wadda na san doka, na san da cewa idan INEC za ta canza sunan jam'iyya ko kuma INEC za ta canza logo ɗin jam'iyya, akwai hanyoyin da ake bi. Hanyoyin nan shine, idan za a canza suna, to dole ne ya zamana a ce an ce ku kawo original copy na jam'iyyar, I mean registration ɗin da INEC ta yi muku na farko, sai ta ƙwace. In ta ƙwace, sai kuma ta ɗauki sabo ta baku. To ina son tabbatar muku 'yan jarida yau cewar wannan copy ɗin registration ɗin da aka yi wa NNPP ne a 2002, a 2002, wadda INEC ta baiwa NNPP, wadda har zuwa yanzu babu wani registration ko kuma da aka sake wa NNPP aka sake canza mata logo wadda i saɓanin wannan da nake nuna muku. Saboda kuma mu a matsayinmu na shugabanni a jihar Kano, har zuwa yau wannan registration ɗin da nake nuna muku, certificate ɗin da nake nuna muku, shine certificate ɗin NNPP. Kuma na ƙalubalanci kowane ne yadda na nuna ɗin nan, shi ma izo in nuna irin tasa registration certificate ɗin cewar ai an canza, an yi mana wata sabuwa, yau ba ku ne kuke da wannan certificate ɗin ba. Sai mu ɗauki wannan, sai mu ajiye, sai mu biyayya a gare su. Amma idan ba haka ba, to har zuwa yau mu ne da jam'iyyar NNPP a jihar Kano, mu ne muke da jam'iyyar NNPP a Najeriya. Ba wani wanda zai zo ya kawo mana rudani a cikinta mu yadda da shi, unless idan INEC ta fito ta ce a'a, ai ta yi, ta sabunta ko kuma ta canza wannan registration ɗin. To mu ai masu bin doka ne. Abu na biyu kuma shine, akwai lokacin da aka yi turka-turka, aka je Abia, kotun Abia. Ita kotun Abia ta yi hukunci cewar dukkan wani wadda baya cikin jerin sunaye da aka yi a Board of Trustee, to kada ya ƙara kiran kanshi a matsayin yana ɗaya daga cikin waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin jam'iyyar nan tamu ta NNPP. Kotun Abia ɗin nan ta yi wannan hukuncin ranar 1 ga watan 11 a 2022 da huɗu. Saboda haka ga judgment ɗin, gashi abin da ta ce, Boniface da shi da shugabanci a ƙarƙashin Major Abo su ne suke da hukuncin da za su gudanar da zaɓuɓɓuka a matakai daban-daban, kama zuwa mazaɓa, ƙananan hukumomi, jihohi da kuma ƙasa. Wata kuma an riga an yi. Duk da wannan, har yanzu mutanen Kwankwasiya suka sake tafiya kotu. Haka kuma a ranar 25 ga watan November still aka sake zuwa kotu. Ita ma kotun wadda take ƙarƙashin Justice Bello Kawu, haka ta sake wani hukuncin, ta sake tabbatar da ɓangaren Boniface cewar jam'iyyar nan taku ce. Ga kuma judgment ɗin gashi a hannunmu, gashi CTC ɗin. Saboda haka kaga judgment guda nawa kenan? Guda biyu. Na uku, aka sake samun Justice MA Hassan, wadda a ranar 3 ga watan April 2025 still gashi Shi ma wancan abin da ake cewa ko menene of mandamus Order ya bada shine wannan na mandamus order.
Mandamus.
Wannan kuma gashi shi ma Justice MA wannan suka appeal. A wajen appeal din sai aka ce a maintaining status quo. Mu a matsayin mu wadda ma ni tun da ni ba lawyer bane, amma idan aka ce a maintaining status quo, kowa ya tsaya a inda yake. Su Boniface su ne shugabanni, su kuma ɓangaren Kwankwasiya da suka je su ma su tsaya a matsayin su na cewar ba su ne shugabanni ba. Wannan shine abin da muke gani, tunda ba a ce a'a wani karka kare kiran kanka shugaba ba. Wataƙila abin da aka ce shine a maintaining status quo. To status quo ko in za a yi, ni a matsayin mu na waɗanda wataƙila muka ɗan san abin a ƙasa, shine cewar kowa ya tsaya a inda yake. To shi ma judgment ɗin muna da shi. Saboda kaga muna da judgment guda nawa kenan? Muna judgment guda uku. Kullum da shi muke faɗe cewar NNPP mai kwando cike da kayan alatu tana da judgment guda uku, amma kullum sai a zo a dinga kawo rudani, ana kawo rigingimu wanda ba su da kan gado.